Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ginshiƙin Dutse wanda Ummu Affan ta wallafa. Sai kimanin ƙarfe 1 Auta ta dawo gida. Lokacin an fara sallah. Ita da Mardiya suka yi sallah, a nan ta ɗauko aikin gidan da aka bata ta nuna wa Mardiya cewa ta koya mata. Kasancewar tana da ƙoƙari sosai Mardiya, boko da Islamiyya, don ko Kubura da take sakandare ba za ta nuna mata ƙoƙari ba. Ita ce ta yi head girl lokacin suna aji 6 a makaranta, shi yasa Affa ke mugun santa sosai saboda iliminta, amma Sarayya kam ba ta da wani ƙoƙari sosai. Hausa ma da ƙyar take iya rubuta komi, don wasiƙa take rubuta wa Malam Nura, idan baka da ganewa sosai ma ba iya karantawa za ka yi ba. Haka Auta ta koya wa Auta Mufi da aikin da aka bata, sannan ta duba littafan nata tana ƙara koya mata wasu abubuwa. Da haka har ƙarfe 2 ta yi, Kubura ta dawo saboda ita sai ƙarfe 2 ake tashin su. Bayan ta yi sallah ne suka haɗu suna cin ɗan waken, suna hirar su ta 'yan uwantaka har da Innana. Surayya kuwa bayan fitar ta kai tsaye tsohuwar kasuwa ta nufa inda Hindu ke kai tallar abinci saboda ita tana talla. Nan ta zauna suna hira har ta kusan sayar mata da abincin, maza su yi ta tsokanar su. Wasu har taɓa jikinsu suke yi a wayance ko wajen karɓar kuɗi su miƙo hannu sai su damƙe hannun su ƙi ba su kuɗin, sai sun gama tattaɓa su tukunna sannan su miƙa musu. Surayya kam ko a jikinta dama haka take so. Kyautar da wasu ke mata a gurin ya fi faranta mata rai, shine dalilin da ya sa ma take biyowa gurin tallar Hindun. Sai da ta tara kuɗi kusan ₦60 don 55 ta samu, aiko tana ta murna ta ƙulle kuɗin a ɗan kwalinta ta ce, "Hindu, na ga 2 ta kusa, Malam Nura ya kusa tashi a makaranta, bari na je kar ya wuce gida ba mu haɗu ba." Shinkafar ta saya ta ₦20 ta ci, sannan ta mayar da 30 ɗinta a ɗan kwali. 5 ɗin kuma ta ba wa Hindu kuɗin da ta ranta mata jiya da daddare na karɓar fim ɗin kallon su da za a yi. Da gudu ta bar gurin sai tsamar rana take wacce ta haɗu da dauɗar jikinta, ga kayanta ma duk sun yi dauɗa. Haka hijabin jikinta sai a hankali, amma babu ruwanta, bata damu da kowa ya ganta a hakan ba. Cikin sa'a tana ƙarasawa ta ga 'yan makarantar su suna ta wucewa. Nesa kaɗan ta zauna har lokacin da ta ga Malam Nura ya fito, da sauri ta ƙarasa ta bayansa tare da taɓa ƙeyarsa. Ɗan tsorata yayi ya juyo, karab suka haɗa idanu, murmushi yayi tare da cewa, "Ai ni na san duk garin Katsina ba mai mana haka sai Sarayya ta." Tafin hannunta ta saka tana rufe fuskarta da cewa, "Ai ni ma na san zaka gane dan malami na ba shi da tsoro." Hakkun kuwa daga ina haka? Ya tambaya yana karkaɗe cak ɗin hannunsa tare da ƙare mata kallo. Ta rausayar da kai ta ce, "Daga gida mana, ka san idan ban zo na ganka ba, ba zan iya wuni lafiya ba." Dariya ya saki kafin ya ce, "Sarayya kenan, 'yan mata a gari. Ni ma ai hakan ne, sai dai bayan da na iya da hukuncin affanku, ban san me yasa baya ƙaunata ba." Ya ƙarashe maganar a marairaice tare da fara takawa. Surayya ma binsa ta yi suka jera ta ce, "Baka fahimci Affa ba ne, shi fa ba son ka ne baya yi ba, wai ka bari sai na ƙara girma." To wane girma? Wannan girman nawa bai yi ba a haka, ko ko so yake na yi masa kwantai a gida? Dariya Malam Nura ya ce, "Amma ke kam Sarayya baki da dama. Ta nan fa yana da gaskiya, shekarun ki fa 12 ya ce min, ni ma da ban yarda ba, gani nake kamar kin fa haka. Amma wautarki ta nuna min baki fa hakan ba, girman jiki ne kawai Allah ya baki." Tsayawa ta yi cak daga tafiyar da suke yi, da sauri ya juyo yana dubanta. "Ah, lafiya? Ya na ga kin tsaya Sarayya ta? Yanzu kai ma daman duban yarinyar kake yi Malam Nura, ni gaskiya ba yarinya ba ce." Ta fara bubbuga kafafuwanta a ƙasa, da sauri ya ƙaraso gabanta, tare da riƙe kunnuwansa ya ce, "Allah ya baki haƙuri ‘'yan mata na, ni ma tsokanar ki nake yi, ai ko gobe ne Affa ya aura min ki." Dariyar jin daɗi ta saki sosai tare da faɗin, "Yauwa ko kaifa, ai bana so ana min kallon ƙaramar yarinya, ni yanzu ji na nake babba fa." Murmushi kawai Malam Nura ya yi, da haka suka ƙaraso santan layinsu ya ce, "To ki je gida ki yi wanka ki huta ko?" Gyaɗa kai ta yi kamar gaske tare da cewa, "To sai an jima, amma za ka zo ko?" "Gaskiya ba zan zo ba saboda affanku ya ja min kunne ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Ba na son na zo mu haɗu da shi, kin ga ba daɗi, ko babu komai ai ni ma ubana ne ko?" Ɓata rai ta yi ta ce, "To a haka za mu yi ta zancen kenan, saboda me za ka ji tsoronsa, shi fa ba Allah ba ne." "A'a Surayya, ai shi uba ne, dole ne a ji maganarsa, ko saboda ke ai na girmama shi, balle Affa ba dai kwarjini ba."
Ba haka ta so ba, sai dai bata kuma cewa komai ba. Ta juya ta fara tafiya, sai da za ta sha kwanar gidansu ta juyo tare ɗaga masa hannu, shi ma dama ita yake kallo ya ɗaga mata hannu sannan ya wuce. Cak ta tsaya cike da zulumi lokacin da ta hango Yaya Sani ya taho cikin shagar ƙananan kaya. Kafaɗarsa ɗauke da ƙatuwar jakar goyo, da alama daga makaranta ya dawo, dan shi a Turai 'Yar'adua University yake karatu. Azamar barin gurin ta yi tare da faɗawa gidan Malam Sa'idu da ke kusa da ita. Numfashi ta sauke lokacin da ta ga alamar ta tsira. Zaunawa ta yi a zauren gidan inda ta iske yara na 'yar carafke. "Zan yi," ta faɗa tare da zama da bas a cikin jar ƙasar da ke zauren. Ɗaya daga cikin yaran ta ce, "Ke ma tsinto duwatsunki, 'yar goma goma ce." Har ta miƙe ta tuno abin da ta gudarwa sai ta koma ta zauna. "Habi, na ga naki da yawa. Ɗan ara min kafin na samo nawa." Wacce aka kira da Habi ce ta irga duwatsu 10 ta miƙa wa Surayya. Karɓa ta yi aka fara bugawa da ita. Tun 2:30 ita ce har ƙarfe 4 suna yi, daga ƙarshe ba a rabu ta daɗi ba domin ba ta biya Habi duwatsun ta 10n da ta ara ba. "Daga yau mun daina wasa da ke tun da baki da mutunci," cewar Habi ranta a ɓace. "Rashin mutunci biki ne, kowa ya yi sai karama masa. Har ni za a gaya wa rashin mutunci? To na yi ɗin, ko za ki dake ni ne?" Ƙawar Habi mai suna Sa'adatu ta miƙe tare da riƙe ƙugu ta ce, "Mu ne muka fi ki da muka yi wasa da ke, amma an yi na farko an yi na ƙarshe. Ta yaya za ki ari 'ya'yanta kuma ki ƙi biyanta saboda ke ga isasshiya?" Saraya ta miƙe a harziƙe tare da cin kwalar Sa'adatu ta ce, "Ko za ki dake ni ne? Na isa ne, wata ma ta yi ta ga idan za ta ci riba." Habi ta fara ɓamɓare hannuwan Sarayya jikin Sa'adatu tana cewa, "A'a, mu ba ma faɗa da mara jin maganar iyayenta, ke da har ƙofar gida babanki ke biyo ki yana bugu, ai ƙarshen rashin mutunci kenan." Ai Sarayya bata san lokacin da ta yi kukan kora ta shaƙi wuyan Habiba. Cikin hargagi take cewa, "Eh ɗin bana jin maganar tasu, wani idan ya yi rawa kuɗi ake liƙa masa, wani kuwa ɗan karen duka zai sha wallahi." Nan dambe ya rikice, ganin ana ƙwarar Habi sai Sa'adatu ta shigar mata, amma duk da haka Sarayya bugunsu take yi ko ta ina, don Allah ya bata ƙarfi ga kuma albarkar ya ƙushi. Ihun da matar Malam Sa'idu kuma mamar Habi take jiyowa ne ya saka ta fitowa zauren. Salati ta ɗauka tana ƙoƙarin raba faɗan. "Ni ki rabu da ni, sai na fasa bakin rashin kunyar tasu, na ga ƙarshen magana." Sarayya ta faɗa tana fincike riƙon da innar Sahabi ta yi mata. "Yau na ga ikon Allah. Ke fa Sarayya dama baki da mutunci, wai uban me ya haɗa ku?" Habi tana kuka ta kora wa innar ta komai. Sa'adatu ta ɗaura da cewa, "Tabbas haka ne, maimakon ta biya kuma sai ta fara aika mana da na maguzawa har da duka saboda ga ta isasshiya." Gyaɗa kai innar ta yi a ranta tana ayyana in dai Sarayya ce za ta aika. A unguwar uban wane ne bai san halin yarinyar nan ba? A fili kuwa cewa ta yi, "Ke Surayya, ashe ke ce baki da gaskiya, ina kika taɓa ganin an yi haka? Maza ki sake su ki bar gidan nan tunda baki da mutunci." Sarayya na tura baki ta ce, "Ai dole ki faɗi haka mana tunda iya ta bakin su kika ji, kuma shari'a bata ce haka ba. Yadda suka faɗa miki ni ma ya kamata ai ki ji ta bakina. Amma saboda tsabar son kai ni baki tambaye ni ba. To wallahi idan na riƙe su sai sun gane kuransu, wawaye kawai. Gida kuwa ai dama dole ne in fita tunda ba ni da gado a cikinsa." Riƙe baki innar su Habi ta yi ta ce, "Oh, rashin kunyar taki yau har kaina. Kin daɗe kina wasu, yau kuma ta kaina abin ya zo, to ba zan ce miki komai ba, domin ni ma ina da 'ya'ya, Allah ya shirye ki." Dukawa ta yi ta kwashi duwatsun da suka yi 'yar tarafken duk da ba nata ba ne. Sa'adatu ta ce, "Amma fa 'ya'yan da take kwasa duka namu ne, don Allah ku bar ta kwasa kwa tsinto wasu, za ta haɗu ne da daidai ita." Sarayya kuwa banza ta yi da su, amma tana zagin innar Habin a ƙunƙune, haka ta kwashe 'ya'yan tsaf sannan ta nufi hanyar fita, duk suka bi ta da kallo. Sai dai bata fice daga zauren ba, suka ji ruwan duwatsu a kansu. Babu shiri dukkaninsu suka yi ciki, Sa'adatu da Habina zaginta. Ita kuwa 'yar dariya ta yi ta ce, "Kaɗan ma kuka gani, ai ni wallahi duk wanda ya ci tuwo da ni miya kawai ya sha, kuma na riga da na zamar wa kowa ginshiƙin dutse, duk wanda ya ce zai yi karo da ni shine da faɗuwa wallahi." Daga haka ta tafi da sauran duwatsun tana tafiya tana zubdawa, tare da rera waƙar ta har ta isa gida. Lokacin da ta ƙaraso cikin gidan har ƙarfe 5 na yammaci yayi, babu kowa a tsakar gidan. Hakan ya sa kai tsaye ɗakin su ta nufa. Su ma ba sa ciki, na san suna Islamiyya ne don lokacin tashi bai yi ba. Kan katifar ta faɗa tana sakin numfashin gajiya, ɗago kan da za ta yi ta ga inna na tsaye a kanta. Gyara kwanciyarta ta yi ba tare ta ce mata komai ba. Cike da takaici innana ta ce, "Surayya, yanzu wuni guda ina kika je? A matsayinki na ɗiya mace ki fita gida tun hantsi sai yanzu za ki dawo?" Tura baki ta yi cike da rashin kunya wanda wannan ma ya riga da ya zame mata jiki ta ce, "Innana, gurin fahimta na je na taya ta talla." "Talla?
Inna ta furta da ƙarfi kafin ta ɗaura da cewa, yanzu haka kike ganin ya fiye miki Surayya? Duka 'yan uwanki babu mai mummunan hali irin naki. Allah ya gani ban yi wa iyayena haka ba, shi ma mahaifinku mutumin kirki ne. Mai yasa kika fita zakka Surayya? Dan Allah inna na ki bari, wallahi duk na gaji ne, surutun ki na hawa kaina fa. Kasa magana ta yi sai buɗe baki, idanuwanta kuwa tuni suka cika da hawaye. Da sauri ta yi ƙoƙarin mayar da su, amma sai da suka gangaro. Hanyar fita ta yi da sauri jikinta na rawa. Sarayya ta ga komai amma ta taɓe baki tare da gyara kwanciyarta. Nan take kuwa bacci ya awon gaba da ita. Bayan dawar su Mardiya ne suka iske ta tana bacci, babu wacce ta bi ta kanta, suka cire uniform kowa ya fara harkar gabansa. A daren ranar Affa yana cin tuwo ya dubi Innana da ta yi nisa a tunaninta. Bayan ya kai loma bakinsa ya gyara murya tare da zungurinta. Da sauri ta dawo hayyacinta, ta saka hannu a kwanon tuwon da ke gabanta. Sai da ya kammala cin tuwonsa ya wanke hannunsa ya sha ruwa, sannan ya dube ta a tsanake ya ce, "Kulwa, kamar akwai abin da ke damunki, amma kina ɓoye min ko?" Numfashi Innana ta sauke ta ce, "Bari kawai malam, abin na Surayya ya fara damuna. Anya ba za mu kai ta gurin malaman ruƙiyya ba, domin na fara tunanin ko dai yarinyar nan tana da aljanu ne." Murmushi ya yi wanda kana kallo ka san na takaici ne kafin ya ce, "Kulwa kenan, ai idan zaki ci gaba da biye wa Surayya to kaɗan kika fara gani daga halayenta. Sai na yi magana kiga kamar ba santa nake ba. To ai yanzu ke ma kin fara gani ko?" Yana niyyar tashi ta yi saurin tarar numfashinsa da faɗin, "Malam bai kamata ka ce haka ba. Ni ma ka san ba wai ina goyon bayan rashin kunyar ta ba ne. Ke ɗin wani dare ne jemage bai gani ba? Ni dai abin da zan ce shine ki ci gaba da binta da addu'a, ni ma abin da nake mata kenan. Domin ba zan wahalar da kaina gurin kai ta wajen wasu malamai ba, don tsabar iskanci ne da rashin kunya nata. Wasu ma 'yan ƙaryar idan an je haka za su ce tana da su. Kin ga rashin mutunci kuwa sai ta ƙara ɗaura ɗamara idan ta ji an ɗaure mata ƙugu. Yanzu ma ya aka ƙare balle ta ji an ce aljanu ke saka ta, haka kawai a ɗaura wa bayan Allah." Inna na kasa magantuwa ta yi har Abba ya shige ciki. Tuwon da take ci ma sai ta ji duk ya fita a ranta. Allah ya gani ta fara tunanin ko aljanu ne ke saka Surayya dukkan abin da take yi, domin yawonta na yau ya yi matuƙar tsoratar da ita. Tsoronta kar ta je a lalata mata rayuwa tana ‘ya mace. Wannan ne idan ta tuna yake ƙara jagula tunaninta. Haka ta tsame hannunta daga tuwon da take ci ta ajiye tare da wanko hannunta. Ɗakin yaranta maza ta fara leƙawa. Auwalu ne kawai a ciki, Sani yana ƙofar gida da abokanansa suna hira, yayin da Salisu ya tafi kallon ƙwallo. Dawowa ciki ta yi tare da shiga ɗakin 'yan matan. Sai lokacin Surayya ta tashi har an yi isha'i. Kallonta ta yi tana mutsutsuke idanuwa ta ce, "Ba dai yanzu kika tashi ba?" Mufida ta yi carab ta ce, "Sai yanzu ta tashi Innana." Hararta Surayya ta yi kamar za ta kai mata duka. Innana ta ce, "Shi ne kuma babu wacce ta tada ta a cikin ku har ke Kubura, bayan kun san baccin yamma ba shi da kyau?" Kubura za ta yi magana Mardiya ta riga ta. "Haba Innana, sai ka ce baki san halin Surayya ba, wace ce a cikinmu za ta tashe ta cibi ya zama ƙari? Dare ta san mutunci ne." "Eh, ban sani ba, dama kuma ban ce wata shegiya ta tashe ni ba." Cewar Surayya kamar tana jiran Mardiya ta yi magana. Ita kam gyaɗa kai ta yi tare da cewa, "To kin ji ko? Wa ya aike ni balle ya ga na daɗe? Ai bikin magaji bai hana na magajiya." Nan fa Surayya ta miƙe tare da nuna Mardiya da yatsa. "Duk gidan nan na san dama ke ce ba kya ƙaunata, kuma har abada ba zan manta da hakan ba. Wallahi Mardiya da ni kike faɗan sai na nuna miki kin taɓa wutar ƙaiƙayi. Wallahi ni gobarar mata ce kuma za ki gani." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Cewar Inna tare da riƙe kanta. Kubra ta ce, "Kin san komai Innana, da kin sani ma kwanciyar ki kika yi kika huta." Mardiya dai kwanukan da suka gama cin tuwo ta ɗauka tare da fita bata kuma tankawa ba. Innana ta ce, "Surayya, ki tashi, akwai ruwan zafi a tukunyar tuwo, ki yi wanka ki yi sallah kafin ki ci abinci." Tana tura baki ta ce, "To." Innana bata kuma kula ta ba ta yi ficewarta. Komawa ta yi ta zauna tana cewa, "Ni ba wankan da zan yi sai gobe. Tuwon ma ba ci zan yi ba balle a hana ni a ce sai na yi wanka." Kubura dai bata tanka mata ba, Mufida ma tsaki ta ja ta fita wanke hannayenta. "Kanku ake ji, ni dai na riga da na fito ta tsakaninku, babu yanda kuka iya da ni. Murucin kan dutse nake, ban fito ba sai da na shirya." Sarai ta kuma faɗa zuciyar ta fes. Kubura kam da suke ɗakin tare, ɗago kai bata yi ba, balle ta ce ci kanki. Bayan duk sun shigo kowa haramar kwanciya yayi, domin dama sai sun yi sallar isha'i suke cin abincin dare. Ita kuwa hamshakiyar miƙewa ta yi ta canza kayan jikinta don ita kanta ta ji sun fara damunta domin sun kusa sati a jikinta. Doguwar rigar atamfa ta ciro cikin jakar bakkwanta domin duka kayan babu ninki.
Wankin ma Inna ce da ta gaji da tarin kayan wankin da Mardiya ke ƙorafin sun ishe su da tsami, ta kwashe su ta wanke mata. Ko da ta dawo ta saka ta ta kwashe kayan. Haka ta zo ta cusa su cikin jakar babu ninkewa. Tana sakawa ta ɗauki hijabi a ciki ta saka, ko kallon su bata kuma yi ba ta fice ɗakin. Domin yadda aka haɗa kuɗin kaset na kallon gidan Maman Ummi ba za ta bari yau a fara ba ta kusa ba, musamman da basu daɗe da kawo NEPA ba. Don ta san ana kawowa ake taruwa kallo, kuma kunnawa take yi ko dukkaninsu basu hallara ba. Ta yi sa'ar ganin Sani ya koma cikin ɗakin su don tana jiyo hirar su shi da Yaya Auwalu. Hamdala ta yi tana ƙara waiwaye tare da addu'ar Allah ya sa kar ta ga wannan ɗan nacin Salis, don ta lura shi tsanarta da ya yi ma ta musamman ce, domin gani take yi duka sun tsane ta, ba sa ƙaunarta, shi yasa suke hantararta. Tana waƙenta ta doshi gidan su Hindu, aka sanar da ita bata shigo gida ba daga wajen talla. Domin bayan shinkafar da ake dafa wa Hindu da rana, da dare kuma tuwo ake mata, shi ma tana fitar da shi talla. Kai tsaye tsohuwar kasuwa Sarayya ta nufa, ta iske Hindu ta sayar da tuwon, kawai ta tsaya ne suna zance da maza. Saurayinta Sabitu ne ya ja ta gefe inda ba haske sosai, sai taɓa jikinta yake yi. Ita kuma sai faman dariya take masa. Zuwan Surayya ne ya tsayar da Sabitu ga abin da yake yi, cike da fara'a ya ce, "A'a, ƙawarmu, ƙawarmu." Tura baki ta yi da cewa, "Ai ni Sabitu faɗa muke yi da kai tunda har ranar kai min alƙawari ka kasa cikawa." Yana dariya ya ce, "Yi haƙuri ƙawarmu, ai ke ce da laifi, na miki kwatancen inda zaki karɓa amma baki zo ba." Ta ce, "Oh, haka ne fa, mantawa na yi Sabitu na Hindu, amma gobe ya kamata Hindu ta rako ni sai na karɓa ko?" "A'a, ke kaɗai fa zaki zo, domin Hindu ai lokacin tana wajen talla." "To shikenan, goben zan zo." Washe haƙora ya fara yana lasar baki da leɓɓansa, idanuwansa ƙuri akan na Surayya. Hindu ta ɓata rai da cewa, "Gaskiya Sabitu tare za mu zo, idan na sayar zuwa yamma sai mu zo ko?" "Yauwa, ni ma haka na yi tunani Hindu, kamar hakan zai fi." Sarayya ta yi saurin tare numfashin Hindu, yadda kai Sabitu ya yi ba tare da ransa ya so ba ya ce, "Haka ne kuma, to Allah ya kai mu goben." Sallama suka yi, ya ɗauki 500 ya ba wa Hindu kuɗin tuwon da ya saya wa almajirai don kar ta koma da kwantai gida. Godiya ta yi masa, Surayya ta taya ta ɗaukar kayan suka nufi hanyar gida. Suna zuwa ƙofar gidan su Hindu ta ciro wata baƙar leda ta ce, "Riƙe min wannan, kar ki fito da shi sai idan mun fito." Da to Surayya ta amsa suka shige cikin gidan. Mamar Hindu har da buɗa ganin cinikin tuwo kusan 2000 ta ce, "Allah ya miki albarka Hindatuwa mai goshin arziki, zo ki ci abinci." "A'a inna, na ƙoshi, bari mu je kallo gidan maman Ummi." "To mai goshin arziki, a dawo lafiya." Su Hindu suka fice yayin da innarsu ta buɗe kwallarta ta ajiya ta ajiye kuɗin, ranta fes tana ƙara alfahari da ‘'yar tata. A cewar ta duk yaran gidan Hindu ta fi kowa goshi akan kasuwanci kuma ba ta ɓatar da kuɗaɗe. Suna fitowa kusa da gidan kallon suka zauna saman wani dakali. Hindu ta buɗe ledar sai ga gasasshiyar kaza rabi sai robar jus na Fanta. Sarayya ta zaro idanu da cewa, "Kai Hindu, waye baki kaza har da lemon roba?" Dariya Hindu ta saki da cewa, "Ke banza ce, wallahi wani sabon saurayi ne mai suna Lawan, har mota fa gare shi, yana sayan abinci a gurina. Kuma idan kuɗi ma sun ƙaru bar min yake yi, jiya ma kifi ya kawo min, yau kuma kin gani dai kaza ce." Da sauri Sarayya ta yagi tsoka ta kai bakinta tana taunawa ta ce, "Amma na taya ki murna Hindu, gaskiya wannan ya fi Sabitu sanki." "Ke dai bari, ni ai yanzu na fi son Lawan, kawai dai ina kula Sabitu ne saboda shi ne saurayina na farko. Shi ma kin ga ba laifi yana mun juye idan tuwon bai ƙare ba. Shi ya sa ma dai muke tare har yanzu." Nan suka jinye rabin kazar suka kora da lemon Fanta. Sarayya na cewa, "Wallahi ashe gara da ban ci ƙaddararren tuwon can ba na kullum ba fashi, ashe rabon zan ci kaza ne." Dariya suka saki, Hindu ta ce, "Ai na kwana biyu bana cin tuwon gida, a waje nake ciye-ciye na wajen talla har in cika ciki na." Tafawa suka yi tare da ƙarasawa gidan kallon suna ci gaba da hirarsu. Wajen 10:30 yau ne fa suka ɗauke wuta, ga fim ɗin ya kusan ƙarewa, kamar za su yi kuka suka fito daga gidan maman Ummi, kowacce ta nufi hanyar gida. Yau ba a rufe gidan ba, da alamar Yaya Salisu bai shigo ba, don mafi akasari shine mai rufe gida. Dan mayan ƙwallo ne sosai. Shirin da ta ji a ɗakin zaure ya sa ta ce ƙila su ma su Yaya Auwalu sun yi barci. Buta ta ɗauka ta yo fitsari, sannan ta shige ɗaki, don ko ina shiru da alamar duk sun kwanta bacci. Ta yi mamakin ganin Mardiya idan ta biyu tana sallar nafila akan dadduma. Jan tsaki ta yi tare da ajiye hijabinta wanda tun a tsakar gida ta cire shi. Kwanciyar da ta yi amma san bacci ya kasa ɗaukar ta. Sai tunanin yadda za a ƙare a fim ɗin nan take yi. Don sosai fim ɗin nan yayi kyau. Zuwa can kuma sai ta gangaro kan saurayinta malamin ta Nura.
Tana son sa sosai, amma yau ɗaya ta ji ya bata haushi, tunowa da ta yi da yadda saurayin ƙawarta Hindu Sabitu ke mata hidima, ga kuma sabon saurayin da ta yi Lawan, wanda ta bata labari a yau. Me yasa ita Malam Lura baya mata kyautar kuɗi ko abin ƙwalama? Tambayar da ƙwaƙwalwarta ta yi wa zuciyarta kenan. Nan take ta tashi zaune daga kwancen da take, a fili ta furta, "Na fi Hindi kyau fa, me yasa samarinta ke bata kuɗi haka?" Mardiya wacce ta kammala addu'o'inta ta ce, "Yanzu kamar Hindu har tana da wasu samari, ita ce ke buɗe miki ido ko Sarayya? A ce tun ɗazu kin fita sai yanzu kika shigo gida a matsayin ki na ɗiya mace. To fa sa'idinawa, wai shin Mardiya, ba na ce miki ki fita sabgata ba? Ni fa yanda kika tsane ni, ni ma haka na tsane ki. Dan Allah ki rabu da rayuwata." To Allah ya kyauta, idan kika biye wa samarin zamani wallahi za su lalata ki a banza. Daman Hindu kowa ya san ballagaza ce. Kowanne banza kula ta yake yi a layin nan kamar wata tunkiya. Tsaki Sarayya ta ja tare da cewa, "To ‘yar baƙin ciki, don kin rasa mashinshini shine zaki ma wasu sharri ko? To akan ki baƙin jinin zai ƙare." Dariya Mardiya ta yi har da tafa hannu ta ce, "Allah na tuba, duka duka nawa nake da za a ce na rasa mashinshini? Ai dai kina ga a gidan nan ko kubar take sama na ba ta zance, balle kuma ni ƙasanta. Ke dai da kika ɗaura wa kanki, Allah ya kyauta miki." Tana faɗa ta ninke daddumar tare da kwanciya. Sarayya ta dinga zaginta tana mata gorin baƙin ciki take suna da samari, ita kuma ko kashi baya kula ta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa.